Yadda za ka samu kyautar $1,000 a gasar hukumar NITDA ta Cyber Security. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. A yau zan yi magana akan wata gasa da hukumar NITDA take gabatarwa a dukkanin shekara, wato na Cyber Security. Kafin mu shiga ga fara bayanin, idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda aka saba, link da zai kawo ka wannan shafi da kuke gani yana ƙasan wannan bidiyo description. Hukumar NITDA, wato National Information Technology Development Agency, tana kira ga ɗalibai 'yan sakandare da kuma waɗanda suka yi digiri na farko da su halarci gasar Pico CTF Africa wanda suka shirya, wanda aka saba gabatarwa a dukkanin shekara ta harkar cyber security, wanda za a gabatar da ita wannan gasa ne ga ɗaliban Afirka da kuma gidauniyar tsaro ta intanet, wanda za a gudanar a ranar 15 ga watan Maris na shekarar 2022. Kamar da yadda aka saba, dukkanin shekara ana gabatar da wannan gasa wanda ake haɗa team. Waɗanda suke so su halarci wannan gasa sukan haɗa team, wato in group, su shiga gasar ta yadda za su baje kolin su na ɓangaren abubuwan da suka ƙware a kai, wanda za a yi gasar a kai, wanda dukkanin wanda ya nasarar, ko in ce team da suka yi nasarar lashe gasa, musamman na ɗaya, za a ba shi daga $3,000, ko in ce $1,800 zuwa $3,000, yayin da waɗanda suka yi nasarar na biyu za a ba su $1,800 zuwa $1,000, sai kuma waɗanda suka yi nasarar yin na uku su kuma za a iya ba su dala 500 biyar. Saboda haka wannan gasa ga dukkanin wani wanda yake da sha'awa, idan har kai ɗan sakandare ne ko ka gama sakandare ko digiri, to kana da damar da za ku shiga wannan gasa. Sai dai kuma tana da sharuɗɗan da ya kamata a ce dukkanin wanda zai shiga ya shige ta kamar da yadda aka saba. Wannan gasa ba ita ce ta farko ba, an jima ana yin ta, sai dai wasu sukan rasa damar ne kasancewar ba sa samun sanarwar lokacin da ake yi. Wasu kawai dai su tsinkayi lokacin da aka fidda sakamakon ko kuma aka ce wannan sun yi nasara a lokacin da aka kafa wannan gasa. Sai kuma daga baya sai ka ga mutane suna ta cewa ba su ma san da ita wannan gasa ba. To a yanzu na zo da bayanin yadda za ku shiga ita wannan gasa da hukumar NITDA ta shirya ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Pico CTF Africa. Da haka, kamar da yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, zai kawo ku nan. Da kun shigo zai kawo ku wannan, yayin da ku karanta dukkanin wasu bayani wanda na tsara su a cikin nan cikin yaren Hausa, yayin da na gabatar da bayani dalla-dalla ta yadda za ku fahimci yanayin yadda gasar yake da kuma abubuwan da ake buƙata kafin a shiga cikin ita wannan gasa. Da kun shigo shafin, a nan za ku iske dukkanin rubutun da kuma dokokin da ake buƙata na gabatar da wannan gasa. Sai dai kuma waɗanda ake buƙatan su kasance sun halarci wannan gasa ko sun yi shine daga ɗan shekara 13 abin da ya kai ɗan shekara 28 da dai sauransu. Dukkanin bayanin dai idan kun shigo link za ku gani. Bayan kun gama karanta dukkanin dokokinsu, to sai ku yo ƙasa kamar yadda kuke gani, ga nan da aka rubuta "Apply now" nan kenan, za ku danna wurin ne kamar haka. To da kun danna, kai tsaye zai kai ku shafin, yayin da za ku ga shafin ya buɗe kamar haka. To a nan akwai ƙarin bayani cikin Turanci, idan kuna so ku sake karantawa sai ku karanta, idan kuma iya Hausan da kuka karanta ya wadatar, shikenan. Sai ku zo daga nan, ga nan inda aka rubuta "Register for Pico CTF Africa" wannan kenan, za ku danna kansa ne kamar haka. Da kun danna za ku ɗan jira shi na ɗan lokaci ƙanƙani, daga nan za ku tarar da shafin ya buɗe kamar dai yadda kuke gani. To a nan zai kawo muku wajen da za ku shigar da sunayenka, wato nan za ka sanya username ɗinka, sunan da kake so kenan. Nan kuma ka yi select na age na group ɗinka, misali wanda 13 ne to 17 ko 18 plus, sai ka zaɓi dai adadin yadda ya dace da shekarunka. Sannan nan email, sai ka sanya email, nan kuma password, sai ka ƙirƙiri password ka sa. Sannan nan ka maimaita password da ka sa, sai ka danna nan ka yi "Confirm, I'm not a robot" nan, sannan sai ka yi sign up. Daga nan sai ya kai ka mataki na gaba. Da haka yanzu bari mu cike wannan mataki na farkon. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigar da bayanan mu kamar haka. To za ku shigar da shi ne kuma kamar haka. Daga nan sai ku danna nan wurin da aka rubuta "Sign up", za ku danna shi kamar haka. To daga nan shafin zai buɗe muku kai tsaye, zai wuce da ku mataki na gaba. Da haka nan za ku iya danna wannan next domin ku ƙara karanta wasu jawaban da suka danganci nan. Za ku danna next ɗin nan ne har sai kun karanta dukkanin wasu ƙarin bayani da ya danganci shi wannan gasa da dai sauransu. Sannan kuma za a tura muku da saƙo a email address ɗinku, yayin da in kuka janyo saman nan za ku ga email, an turo muku saƙo a email address ɗin da kuka shigar. Da haka sai ku zo ku yi verified na email address. Da haka za ku yi ƙasa nan, yana ga inda aka rubuta "Verified email address", Za ku danna shi, da kun danna kai tsaye zai wuce da ku inda za ku yi verify. Yanzu gashi nan ya yi verify successful kamar yadda kuke gani. To bayan kun gama verify, daga nan zai kawo ku nan kamar yadda kuke gani. Yayin da a nan sai ku taɓa wannan alamar menu ɗin, wannan layi layi guda uku da kuke gani, sai ku taɓa shi. Da ya buɗe, sai ku shiga nan inda aka rubuta compete ɗin nan, sai ku danna. Da kun danna, to a nan zai buɗe, yayin da za ku ɗan ga ƙarin bayani game da ita wannan tsari na gasar da dai sauransu. To kawai sai ku danna nan wurin. Bayan kun karanta nan, kun ɗan fahimta ƙarin wani bayanin, sai ku danna register now, sai ku danna. Da kun danna za ta fara loading. Daga nan zai buɗe kamar yadda kuke gani. Daga nan za ta ƙara kawo muku wajen register now, sai ku sake dannawa kamar haka. To da kun danna zai kawo ku nan wurin. Yayin da ya kawo ku nan, to a nan za ku shigar da dukkanin bayananku wanda suka dangance ku, wanda suka danganci bayanan da kake so ku shigar. Misali kamar irin ɓangaren makaranta, misali nan wurin ɓangaren makarantarka, idan university ne, idan teaching ne, idan student ne da sauransu dai za ku zaɓa. Daga nan sai ku shiga nan organization name ko school haka, team ɗin naku da kuka haɗa. Saboda dama kamar yadda suka faɗa, team ne za a haɗa shi, za ku haɗa shi domin ku shiga ita wannan gasa. Saboda haka za ku rubuta sunan team ɗin ko sunan da kuka ba team ɗin naku. Sai nan wajen select country, za ku zaɓi ƙasarku. Sannan sai nan makarantarku, nan postal code. Shi postal code da aka ce postal code shine kamar zip code wanda kowane unguwa yana da nasa, kowane school shi ma haka yana da nasa. Saboda haka aka iya rubuta sunan makarantarka a Google, ka sa postal code, sunan makarantar naka, za su baka shi, lambobi ne guda shida, sai ka sa da sauransu. So daga nan sai nan wurin abin da ya danganci yanayin group ɗin naku, idan ku Amerikawa ne, Asian ne da sauransu, gashi nan duk dai gabaki ɗaya sai ku yi. Daga nan sai ku yi submitting. To daga nan za su kai ku wani matakin wanda za ku sake cike wasu abubuwan. To daga nan bayan nan sai ku yi submitting, shikenan kun gama gabatar da ita wannan gasa. Da haka wannan dama ce ga kowa da kowa, muddin kai ɗan Afirka ne, ƙasashen da suke Afirka, to yana da kyau ka cike domin ba a san inda rabo yake ba, ko in ce ku cike in group. Sannan kuma abu ne da za ka koyi abubuwa a cikinsa, sannan kuma za ka gabatar da abubuwa. Saboda haka dukkanin wani wanda yake da sha'awan shiga wannan, to sai ya ƙoƙari ya shiga, kasancewar irin abubuwan nan suna fitowa da dama. Sai dai ka ga duk da wasu suna kukan cewa ko da sun cike, ko da misali sun cike sun je sun gabatar, ba a fiye ɗaukan su, ana ɗaukan iya zaɓaɓɓu ne waɗanda suka danganci abin da dai sauransu. To duk wannan ba wani komai ba ne, in dai da rabonka ko da rabonku, to babu yanda za a ce ba ka samu ba. In dai da rabonka, to insha Allahu ba za ka samu. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan tsari da hukumar NITDA ta gabatar da shi. Da haka dukkanin wani wanda yake da sha'awa sai ƙoƙari ya cike. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, sai a shiga domin a cike. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Na.